Alaƙarsu da iyayenku su ga ku kuka ƙulla. In kuka bari za su ƙulla, za su ƙulle kai, kai kuma ka shigo a ƙulla da kai. In ba haka wani suka ƙulla, eh mana, in ka bari matarka ta ƙulla alaƙa da 'ya'yanka, to za ta ƙulla ita kaɗai, kai kuma a ƙulle ka.
Su iyaye maza kenan.
Ka shigo ya zama kai ne mai ƙulla su.
Wanda har shine za ga namiji yana korafin ai sun haɗa kai.
An ware shi. Eh, to dole ka shiga.
Sun haɗa kai, shi ya zama bare.
Lokacin ƙullayen ne baka shiga ba. In go ku je ku kai babarku ku yi kaza, a'a, ku ji kai uwa, kun san matsayin uwa, kuna faɗa. In suka san matsayin uwa, za su san matsayin uba.
Za su san matsayin uba.
Wata yarinya mai hikima ta saka hoto ranar Mother's Day, sai ta sa hoton babanta a DP na babanta.
Ranar uwa ta duniya. Eh, ranar uwa ta duniya, maimakon ta sa uwa sai ta sa hoton.
Sai ta addu'a. Eh, ranar uwa Shine ake tuhumata, ta ce to waye mai da uwar uwa? Babanmu ne mai da ita.
Gaskiya ne.
To wannan sai ka kulla. So da haka mata mu kalli wannan, shekara 20 zaki a hannun mijinki, daga nan gurin ki ban masa ragowar rayuwarsa. In mun zo kan namiji zaki ji ya zai da ita. Ki dinga rage buƙatuwarki, ki dinga gina 'ya'yanki. Kada ki zo ki ce shekarar 'ya'yanki 30 sun aure mijinku, amma yanzu baya lura da su. Me kike so ya yi? Allah ne shi? Shi ne baya gajiya, shi ne mai iya karɓar dukkan buƙatar kowa. Lokacin da gishiri ya sauka daga kan kaza, sai ki gaba kina da makoma.
Kuma ƙari idan zamani ya riski man shanu, ko an toya shi baya kanshi.
Wata sai a yana wari. Wari ma zai je. So da haka ke ce yanzu in kika shekara 20 a gidan miji, kai ki kuka da miji, ke ce kika kasa. Saboda a gidan miji Allah ya baki abubuwa guda uku manya-manya da bai baki a gidan iyayenki ba. Ya saka buƙatuwar mijin a gurinki, iyayenki ba su da buƙata a gunki sosai.
Wanne da wanne?
In kin musu wanke-wanke ko wanki, tun kan a haifi mai sabulu balbela faraci sun iya wanke-wanken.
Ya da
Shi kuma yana da buƙatuwa ta ɗan adam, tan buƙatar aure a gurinki. An baki chance yanzu wanda zaki mu'amala shi yana da buƙata a gunki. Sannan na biyu, an baki hankali, kin kai wato tamis, kina iya bambance daidai da ba daidai ba. Sannan na uku, an baki relevance, an baki farfajiyar da zaki gwada ikon naki. A gidanku duk abin da zaki mahaifiyarki tana kaɗiya. Wata amarya ta yi aure, ta ɗauko plate za ta zo falo, sai ta zami irin falon ku na zamani mai tudu mai kwari, sai plate ya waɗi, plate ya waɗi. Sai ta firgita, tana jiran babarsu ta yi tsawa, bata ji tsawa ba, sai ta ɗau ɗayan ma ta jefar ta fashe don daɗi, ‘yanci. Ta samu hurriya. To an baki wa'annan abubuwan guda uku, sai aka baki ‘ya'ya kuma aka ce ke ce chief administrator. Kada ki fita waje ki mulki, kada ki fita waje ki komai. Duk abin da zai rikita ki aka ce ba wajibi ba ne sai ya zama dole. Ko da kasuwanci, a ɗau nauyinki don ki samu lokaci ki saita 'ya'yanki yadda kike so su ji kanki in kin je gaba ta uku. 'Ya'yan haife su, raine su a cinyarki, yi musu komai domin su ji kanki in kin kai gaba ta uku yadda kike so. Shi yasa addu'a ma aka ce warhamhuma kama rabbayani sagira, ka ji kansu yadda suka ji kanmu muna yara. Shi ya saka idan mata ba ku mai da hankali ba wurin gina 'ya'yanku, kuka zaci da wannan inuwar miji za ku ci gaba da hutawa, kun fahimci kuskure. Kuma wallahi za ku je gurin da ba inuwar, ko inuwar ta zama rumfar kashi, inuwa mai ɗoyi, wallahi ko inuwar kwano zinc mai zafi, saboda ba a yi shi don ya ci gaba da ɗaukan ki har zuwa wannan ba, illa nadira, sai kaɗan maza da suka fahimci rayuwa. Su ma suna iyawa idan kin rage musu nauyin, kin rage mai da su abokan faɗa. Gaba ta uku shine gaba
Wato dole kowa ya aiki a matakin farko.
Eh.